Aikin gona take kira Anchor Borrowers, wanda Babban Bankin Ƙasa shi ma yake gudanarwa, yake kula da shi. Akwai shirye-shirye su ma na ba ƙananan 'yan kasuwa rance da sauransu. To, sai wannan shirin. Manufan duka waɗannan shirye-shiryen an bambanta su ne domin a samu sauƙin tafiyar da su, amma manufarsu duka ɗaya ce. Manufa ta farko shine na bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Manufa ta biyu, samun ma al'umma abin yi, musamman talakawa marasa ƙarfi. Da kuma a kau da zaman banza, a samu shimfiɗa zaman lafiya. Domin ɗan karin magana na Turanci sukan ce "Idle mind, devil workshop." Wato mutum mai zaman banza za ka ga yana ta tunani kala-kala waɗanda har za su jefa kanshi da sauran al'umma cikin fitina. To, waɗannan su ne manyan manufofi da shi wannan shirin da gwamnati ƙirƙiro take neman ta cimma. So a bara, shekara ta 2020, shi ne aka fito da wannan shirin. Da aka shigo da wannan shirin, idan ka tuna, shirin dai ya samu cece-kuce da dama kala-kala. Cece-kuce na 'yan siyasa, cece-kuce ma na al'umma na cewa ai an yi musu alkawari ba a cika ba. Ita kuma gwamnati tana zancen cewa akwai tsare-tsaren da take bi. Na wajen 'yan siyasa, musamman minista, ƙaramin minista mai kula da wannan ma'aikatar, Mr. Festus Keyamo, tsakanin shi da majalisa ta ƙasa, wanda shi yake zargin su da cewa suna neman su handame yadda za a gudanar da al'amari. Su kuma, su ma suna nasu zarge-zargen, wanda yake waɗannan takaddama da take tsakanin su, idan ka tuna, har ta ci ma shi wato general manager yake ko executive director na mai kula da wannan ma'aikatar ɗaukar jama'a, wani Nasir Argungu. So wannan shine manufa. To kuma shi wannan tsarin, idan ka duba, wato manufan tana da kyau. Fata dai a ga cewa an aiwatar da ita kamar yadda aka tsara. Yau ne aka ce za ta fara. Gwamnati ta ce kowace local government da take Najeriya, muna da ƙananan hukumomi 774. To, kowace ƙaramar hukuma za a ɗauki mutum 1,000. To, idan ka tara waɗannan za ka samu zimna na 774,000. To, kaga wato gagarumin ɗibar jama'a ne za a yi, matasa, domin sun ba da abin da ake kira age range da Turanci, wato adadin shekaru da za a ɗauka. Adadin shekarun nan, mata da maza matasa su ne za a ɗiba. To, ina jin ko shekara 35 ne suka ce, kai haura, na dai manta. To, idan ka duba, ai mafi yawan yara waɗanda ba su da aikin yi matasa ne. Banda ma matasa, mafi yawan su 'ya'yan talakawa ne. To, za ka ga cewa idan wannan manufar ta cika, an aiwatar da ita, to za a raba yara da zaman banza. Ka duba a ƙasa a ce an raba kusan kaɗan ya rage ga miliyan 1. To, wanda ke a tarihi na ƙasar nan a ce zama ɗaya an ɗauki mutane kusan 800,000, domin 774,000 ai kaga kaɗan ya rage ga 800,000. A tarihi gaskiya ba a taɓa yi ba. Wani abin mamaki ne. Fata dai Allah ya ba su ikon yi. To, shi wannan tsari za mu iya duban shi ta fuskoki da yawa. Wasu za su ce ai siyasa ce ake. Eh, haka ne, siyasa ce. To amma ai lokacin abu a yi shi, ai lokacin siyasa ne. Kuma manufa ta kowane ɗan siyasa shine ya faranta ma al'umma rai, ya kyautata musu, ya biya bukatunsu. Na biyu, za ka dubi wannan manufar ta fuskar tattalin arziki. Idan ka dubi, kai duba da tattalin arziki, Alaƙantar da shi da wannan manufa, to za ga cewa ba ƙaramin gudunmuwa zai bayarwa ba, domin a kowace ƙaramar hukuma a ce akwai mutum 1,000, a wata kowane mutum ɗaya ana bashi 30,000. Watakila mu da muke birane ko kuma muke da wani abin yi, za mu ga cewa kila 30,000 kamar ba kuɗi ba ne. To 30,000 nan manyan kuɗi ne ga wanda baya da abin yi. 30,000 ɗin nan manyan kuɗi ne ga wanda yake a karkara, wani a wata bai ganin 5,000. Saboda haka kuɗi ne za su shigo ga al'umma, kuma kuɗi idan suka zagaya su suke bunƙasawa da zaburarwa da tsakurar da tattalin arziki, domin hada-hada za ta ƙaru, saye da sayarwa zai ƙaru, masu wadatar da kayan nan su ma za su yunƙura wajen wadatar da kayan da mutane suke buƙata. Su matasan nan da za a ba kuɗin nan, da su da 'yan uwansu da iyalansu, tattalin arzikinsu zai bunƙasa. Walwalarsu da wadatarsu da jin daɗinsu zai bunƙasa. To kaga ta nan za a samu ci gaba mai yawa. Kuma ci gaban nan irin wanda Bature ne a nazarin tattalin arziki yake kira multiplier effect, wato a jefe tsuntsu biyar ko 10 da dutse ɗaya. To za ga wato wadata ta ƙaru. Akwai shi cikin nazarin tattalin arziki na cewa idan akwai matsi ga al'umma, to a fito da hanyoyin ƙirƙiro ayyuka wanda za a ba mutane kuɗi, kuɗi za su zagaya, zagayawa kuɗin nan za su bunƙasa tattalin arziki. To ina ganin wannan manufar tana ciki. Idan ka yi duba da wato da maganan tsafta kuma, ai kaga tsafta akan la'akanta ta da kiwon lafiya. Manufan sassan da za a sa su aiki, gwamnati ta kira shi public works da Turanci, wato ayyuka na yau da kullum waɗanda suka shafi al'umma. Ayyukan da za a sa su su ne gyaran hanyoyi na karkara, share kasuwanni, sharan tashoshin mota, irin kwata haka, kwalbatoci, irin waɗannan ayyukan, kula da gandun daji. To waɗannan ayyukan su ne za a sa su. To kaga idan aka ce a ƙaramar hukuma akwai mutum 1,000, an raba su suna tsaftace garuruwa da ƙauyuka, kaga za a samu tsafta. Waɗansu cutoci ma da muke fama da su suna da alaƙa da rashin tsafta. So za a samu tsafta, garuruwa da ƙauyuka za su yi ni'ima, su yi haske, su yi shawa, abin kallo saboda ba ƙazanta. To za ka yi kuma ta duba da wato sha'anin tsaro. Idan ka duba, idan kana kallon ko da a online ne kake ganin waɗanda 'yan sanda suke kamawa, sun yi laifi kaza, sun yi laifi kaza, sun yi laifi kaza, har ma masu garkuwa da mutanen nan da 'yan fashi da makami. Akwai dattijai watakila irin mu can ba a rasa ba, amma ina maka tabbacin cewa kusan kashi 80 da wani abu cikin 100 matasa ne. Kuma mafi yawansu ba wani abu ya jefa su cikin wannan halin ba in ban da zaman banza da rashin abin yi. To wannan zai ragu, domin duk kamar yadda na ba da bayani a wajen shimfiɗa, duk mai zaman banza za ka ga ya fara tunani, shaiɗan zai cika zuciyar shi, bari ya yi kaza, bari ya yi kaza domin ya biya buƙata kaza. Domin ita rayuwa, ko akwai ko babu, rayuwa dole ta gudana. To idan babu, za a fara tunanin ina za a samu. Idan ba a samu ba, za a fara tunanin hanyoyi waɗanda yake ba na halal ba ne, hanyoyi waɗanda yake na fitina ne da tada hankali da ta'addanci, fata dai kawai a samu biyan buƙata. To wannan su ne manufofi, saboda haka zai taimaka gaya wajen rage matsalolin tsaron da muke fuskanta. To kuma banda ma matsalolin tsaro, za ka ga cewa za a samu walwala. Wato akwai Abin da muke kira a tattalin arziki wato economic equity. Economic equity ɗin nan shine raba tattalin arziki na ƙasa ya yaɗu ko ina cikin adalci. To kaga kamar yadda aka tsara, ko da yake yin adalcin nan 100% yana da wahala, kaga sai Allah. Domin za ka ga cewa akwai local government watakila ta ninka wata sau huɗu da yawan jama'a. To amma yanzu dai ai musu fyaɗen 'ya'yan kaɗanya. Kowace local government da mai yawan mutane da mai ƙananan mutane dai 1,000 ne. To amma duk da haka rabon da ka ga cewa ya yaɗu zuwa ko'ina, lungu-lungu, karkara, ina ne, ko'ina dai nasu kason za su samu. To wannan zai taimaka wajen ma rage wata hayaniya da surutu da cewa waɗansu mutane an ba su, har ma da rigingimun da matasan nan suke tayarwa, amfani da su da 'yan siyasa suke yi, don ana wani kamfen a tara su a ce an ba su 500 500, 1,000 1,000, suna ta ihu. To duka irin waɗannan abubuwan za su ragu.
To ranka shi daɗe, wannan abu ne mai kyau wanda gwamnatin ta kawo shi. To amma ba ganin cewa musamman ana tunani ko al'umma suna tunanin cewa fa wato 'yan siyasa za a iya sanya siyasa ciki wajen ɗaukan aikin nan, kila su kwashi wasu kaso kuma su zaɓi waɗanda suke so su baiwa aikin nan?
Eh, duk mai yiwuwa ne. To amma ai ka ji shimfiɗar da na yi da cewa lokacin abu a yi shi lokacin siyasa ne. Saboda ka ba yadda za a yi siyasa ba ta shigo cikin al'amuran nan ba. Idan siyasa ba ta shigo ba a sama, kamar yadda ta nemi ta shigo tsakanin shi minista, ƙaramin ministan wannan ma'aikatar da kuma majalisa ta ƙasa, idan an dawo a ƙasa ai siyasar za ta shigo. Maybe watakila a fanni na jihohi, ko a fanni na ƙananan hukumomi, ko a fanni na mazaɓu za ta shigo. To amma kada al'umma su samu fargaba. Shi wannan aiki, aiki ne aka ƙirƙiro shi domin talaka, domin talakawa. 'Yan siyasar nan ko da sun karɓa, za su dai mai da wannan aiki ne dai wajen talaka. Ina jin 30,000 ne aka ce za a ba su. Kana zaton akwai ɗan wani mai kuɗi ko ɗan wani mai babban mukami a gwamnati ko wani ɗan siyasa mai matsayi wanda ɗan shi zai zo yi sharan kasuwa a bashi 30,000 a wata? Ai ba za su yi ba. Su wannan kuɗin a wurinsu ba kuɗi ba ne. Saboda haka ko ma yaya aka juya, buƙata dai a ba da aikin. Idan an ba da shi, idan ma wani ɗan siyasa ne ya karɓi duk na mazaɓar shi ya ce shi zai bayarwa, a ƙarshe dai 'ya'yan talakawan zai ba, domin ba zai ba ɗansa ba, ko ya ba shi ba zai yi ba. Ba zai ba ɗan wani babban ɗan siyasa ba a cikinsu, ba zai ba ɗan wani babban ma'aikacin gwamnati ba, ba zai ba ɗan wani babban ɗan kasuwa ba, ba za su yi ba. Muna gani waɗansu su aikin gwamnatin ma suna ganin ya musu kaɗan, albashin bai ishe su ba. Saboda haka kada al'umma su samu fargaba. Kuma shi wannan aikin, mai rabo ne zai samu. 1,000 a local government, ai kaga ba kowa za a ɗauka ba. Za a ɗan zaɓa ne. To amma dai a sa a baka aka ce ya fi a rataya. To saboda haka kada mutane su samu damuwa. Duk yadda aka juya dai wurin talakawan ne za a koma.
Ko mai sauraro, masu kallon mu da sauraro, kar ku sha'afa, kuna tare da shirin Tumbin Giwa da ke zuwa muku daga Jarumai 24 TV. Sannan muna tattaunawa ne da Malam Abdullahi Abubakar Gwandu, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta nan Kaduna, inda muke tattaunawa kan batun nan da gwamnatin tarayya ta kawo, ko ko wani sabon tsari da gwamnatin tarayya ta kawo na ɗaukan matasa 774,000 aiki. Ranka shi daɗe, in kai muka duba da cikin jawabin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar da, wato a ranar sabuwar shekara, ya ce za a samu wasu sauye-sauye ko za a samar da wasu sababbin abubuwa. Kenan ma iya cewa wannan ɗaukan aikin nan da aka fara shi yanzu nan yana cikin jawaban shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Eh, wannan yana ciki, ko da yake shi ba za mu kira shi sabo ba, saboda shi an bayyana shi tun cikin wancan shekara, aiwatarwa ne aka yi yanzu. To amma idan muka yi la'akari da bayanin shi, watakila za mu ga sauye-sauye da dama ta fannin tattalin arziki. Za mu ga sauye-sauye da dama ta fannin yadda ake tafiyar da ita gwamnatin kanta. Idan muka koma tattalin arziki, ai kaga yau ɗin nan shugaban kwamitin Na musamman na tattalin arziki, mataimakin shugaban ƙasa, ya kai mishi rahoto. To ba a faɗi abin da kuma ya karɓa shi shugaban ƙasa, ba a faɗi abin da rahoton ya ƙunsa ba, amma dai muna kyautata zaton cewa waɗannan sauye-sauyen suna cikin wannan rahoton. Kuma ka ji a cikin bayaninsa cewa yadda ake yaƙi da ta'addanci, za a samu canji, sabon salo. To kuma shi ɗin ma wataƙila kana ganin, idan bayanan da ake nunawa a kafofin watsa labarai na zamani, waɗanda sojoji da 'yan sanda ake nunawa, idan gaskiya ne, to za ka ga cewa ai wato alƙiblar ta canza, wanda ake fatan nan da ɗan lokaci wataƙila ko da ba a kakkaɓe wannan matsalar ba 100% dai za a ci ƙarfinta. To ta fannoni da dama, kada mu manta, ita hukuma ko kuma ma'aikatar jin ƙai ita ma tana nan tana nata aiki. Ma'aikatar aikin gona yana cikin sababbin tsare-tsaren da ake son a fito da su a zamanantar da aikin gona, saboda wannan tsarin noman da muke yi yanzu na kaka da kakanni da muka gada, na duke tsohon ciniki, na gargajiya, to ba zai biya mana buƙatu kuma ba zai ciyar da Najeriya ba. Al'amura sun canza duk duniya, mu ne annan har yanzu dai mun maƙale ga yadda aka saba a baya. To duka fannoni na tattalin arziki ana duba su. Ina jin shi ne alkawarin da ya yi a ranar 1 ga wata na shekara, ga bayanin da ya yi na cewa mutane su yi expecting, wato su yi zaton za su ga canji ga al'amura da dama. To al'amuran nan ba wai na tattalin arziki ba ne kawai, da su tsaro, aikin gona, masana'antu, hulɗa da ƙasashen waje, wanda yake kana ganin cikin na hulɗa da ƙasashen waje yana cikin dalilin da yasa aka buɗe waɗansu bodojin waɗanda aka ce da an rufe. To akwai dai irin waɗannan abubuwan da dama waɗanda yake dukansu za su taimaka, idan ba su taimaka ta wannan fannin ba, za su taimaka ta wani fanni wajen kyautata rayuwar ɗan Najeriya, ba da aikin yi, bunƙasa tattalin arziki, kuma wato ba mutane walwala, domin su ji daɗin tafiyar da al'amuransu.
Na'am. To ranka shi daɗe, duba da cewa ko dai wani irin aiki ake yi ko ake ɗauka musamman a nahiyar mu ta Afirka, za ga akan samu, wato ana samun lauje cikin naɗi, kila wurin ɗaukan adadin mutanen, kila an ce a ɗauki mutum 1000, sai wasu su janye wani kaso, ba a ɗauki mutanen 1000 ba, wannan kuɗin ya dinga zuwa cikin lalitar su. Shin ba ganin za a iya samu a cikin wannan shirin na gwamnatin tarayya?
Eh, zai wahala, saboda ai mun gani ga N-Power, wanda aka yi na N-Power, sai dai wataƙila wani ce ba a biya shi ba, amma ina jin har aka yi aka gama kuɗin wani ba su zuwa wurin wani. Akwai hanyoyin da ake bi na tantancewa, wanda suke kira da turanci na aikin kwamfuta, biometric data da wane ne, duk a ɗauka na mutum, kuma a karɓi account number nashi, har da su BVN ɗin nan, duk dai abubuwan nan na zamani, da national ID card nashi, a tabbatar shi ne aka ɗauka kuma shi ne mai wannan account kuma shi ne ake biya. To wancan tsohon yayi ne na irin yadda abubuwan da suke faruwa a ƙananan hukumomi. Za ga idan aka ce wani darakta ne, wataƙila yana da ma'aikata kusan 50 ƙarƙashin shi, wanda yake ba a ma ganin su kuma ba a san su ba, kuma shi yake karɓar kuɗin su. Wataƙila ɗan shi ma na goyi ko jikan shi duk an sa su, su ma duk biyan su ake. To yana faruwa a ƙananan hukumomi, amma dai tsarin da waɗannan suka fito da shi zai yi wahala ma wani ya karɓi kuɗin wani. Zai yi wahala. Abinda kawai mutum zai iya yi wataƙila shine idan har ma wannan ya yarda, don mun gan shi a nan wani wuri inda ake maganan yin abinci ɗin nan, wani ya ɗauko wasu mata ya ba da sunayensu, idan suka karɓi kuɗi shi su kai mishi ya ɗan ɗibi wani abu ya ba su. Amma dai kuɗin ita hukuma wanda ta sani shi take biya. Sai dai idan shi wanda ake biyan ƙila ya zama wani wawa, wani babba ya buɗe masa ido ya ce idan ka karɓi kuɗi ka kawo mana. To idan ya haka kuma ka ga sakarcin ai yayi yawa.
To, a matsayin ku na masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, shin ya kake ganin tasirin wannan aikin a cikin al'umma?
Eh, ai kamar yadda ni bayani, tasirin shi na da yawa, kuma tasirin nashi yana da alaƙa da bayanin da ni wanda nace nazarin tattalin arziki multiplier effect, wato abin da ke yaɗuwa. Abu ɗaya ne amma alfanunsa yana yaɗuwa ga abubuwa da dama. Kaga ba wai shi wanda aka ɗauka kawai ne aka taimaka ma ba. Kaga na yi bayani cewa zai taimaka wajen tsaftace garuruwa da unguwanni da ƙauyuka da wajen ƙazanta. Ƙazantar nan tana taimakawa wajen wato yaɗa cututtuka kala-kala. Zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki, kuma tattalin arzikin nan shi ne muke kukan cewa yana ci baya. Zai taimaka domin za a samu hada-hada, kuɗi za su zagaya ga hannun mutane. Su matasan zai taimaka musu wajen hana su zaman banza, wanda yake zaman banzan nan ba kaɗan yake cutar da matasa ba. Da yawa masu shaye-shayen nan zaman banza ne, da yawa masu shiga aikin ta'addanci ɗin nan zaman banza ne. Na yi maganan sha'anin tsaro. Da yawa da za ka gani maganar shaye-shaye ne. Shaye-shayen nan mafi yawa zaman banza ke kawo shi. 'Yan ta'addan nan mafi yawa masu zaman banza ne. To, duka waɗannan abubuwan idan aka ce an cire yaran nan, ai za ka ga cewa za a samu canji mai yawa. Kuma zai taimaka ba wai su kaɗai ba, har 'yan kasuwa zai taimaka musu. Domin a ce a local government akwai mutum 1,000, a ƙaramar hukuma akwai mutum 1,000 waɗanda ke karɓar 30,000 kowannensu. A cikin wannan ƙaramar hukumar suke zaune, 'yan wannan ƙaramar hukumar ne. Saboda haka kuma nan ne za su kashe waɗannan kuɗi. To ka lissafta 1,000 so 30,000 a ƙaramar hukuma, kaga kuɗi ne mai yawa a yanayi na ƙaramar hukuma ne. Waɗannan kuɗin kuɗi ne masu yawa waɗanda za su zagaya a hannun jama'a. Kada ka manta, matasan nan, ko da matashi bai da mata, yana da iyaye, yana da ƙannai, yana da 'yan uwa, yana da abokai, duk zai ɗan taimaka musu. Duk yadda muke kuma ka san ƙauye, musamman ƙauye, ba kamar cikin birane ba inda kowa yana ta kansa ne. Amma ƙauye za ka ga cewa wannan brotherhood ɗin har gobe akwai shi.
Wato 'yan uwantakan nan.
'Yan uwantaka naka, ɗan uwanka ɗan uwanka ne, idan ka gan shi cikin wani hali za ka yi iyakacin ƙoƙarin ka, ka taimaka gwargwadon hali. Su a karkara ai har yanzu suna da wannan aƙida. To saboda haka 30,000 a hannun mutum 1,000 kowane su a ƙaramar hukuma ba kaɗan za su inganta tattalin arzikin wannan ƙaramar hukuma ba. To kuma aka ce wannan tsarin ya kaɗaice duk Najeriya, ba wai gari ɗaya ba, ba wai ƙaramar hukuma ɗaya ba ko kuma jiha ɗaya, a'a, gaba ɗaya ne duk Najeriya wannan abin ya fara yau. Idan za a biyan su, za a biya su lokaci ɗaya. Za ka ga cewa wato zai kawo canji, kuma a fatan canji na alheri ga al'umma.
Ranka shi daɗe, kafin mu yaye da labulen shirin, tambaya ta ta ƙarshe ina ga a nan ita ce, shin ba ganin cewa misali duba da cewa gwamnati tana kuka gangan mai ya faɗi, gangan mai, kuma gwamnati nan ta dogara ne kacokan kan man fetur, cewa babu kuɗaɗe a ƙasa, babu kuɗaɗe, wannan ma'aikatan da za a ɗauka aikin nan, kana gani yanayin biyan su kuɗin nan ba za a samu matsala ba idan an fara?
A ba za a samu ba. Ai waɗannan kuɗin da ake biyan su ba su kai abin da mutum ɗaya a cikin gwamnati, 'yan siyasa da manyan ma'aikatan gwamnati wani yake sacewa ba. Abin da ake buƙata dai tsimi da tanadi da sa ido da kulawa. Ai babban matsalar ƙasar nan cin hanci da rashawa ne, ba wai arzikin ne babu ba. Arzikin yana ƙarewa ne a hannun mutane 'yan ƙalilan waɗanda ba su kai kaso 5 cikin 100 na 'yan Najeriya ba. Waɗannan kaso 5 cikin 100 na 'yan Najeriya su suke riƙe da fiye da kaso 80 na arzikin ƙasar nan. Kuma dukiyar gwamnatin idan ta zo haka, Yadda ka san wato an sa ƙwarya ne ana ruwa ta tare, ko masaki ana ruwa ya tare.
Bai zuwa ƙasa.
Bai zuwa ƙasa. Amma idan za a sa ido, a kula, a hana cin hanci da rashawa, a hana zarmiya, a hana zalunci, ko ba a hana 100% ba dai a rage, to za a samu kuɗin biyan su. Ai Najeriya babbar ƙasa ce, Malam Ali. Najeriya tana da arziki, kuma babban matsalar Najeriya shine wato kason dankali irin wanda manomanmu na karkara da masu sai da dankali suke yi. Idan ka je ka gan shi haka, za ka ga manya-manya a sama. Idan ka koma ƙasan kwandon sai ka ga 'yan mitsi-mitsi. To wannan kason dankalin ai shi yake cutar da ƙasar nan. Amma idan za a yi adalci, idan za a kamanta, komai zai tafi daidai. Kuma banda hana cin hanci da rashawa, akwai abubuwa waɗanda yake tasirinsu da muhimmancinsu baya da yawa. To gwamnati sai ta kauda waɗannan abubuwan. Ai ba abu mai muhimmanci kamar a ce mutane suna samun walwala, mutane suna samun farin ciki, suna da abin yi. Zai kauda abubuwa da dama kamar yadda na yi bayani. Saboda haka samun kuɗin biyan su, sai gangan mai ta karye, amma mai ɗin nan ai fata ma a karkatar da hankalin gwamnati da 'yan ƙasa ga maganar mai ɗin nan, saboda mai ɗin nan mafi yawan matsalolin ma da muke fuskanta ai tashi ce. Mai ɗin nan siyasa ta yawa a cikin shi a duniya. Mai ɗin nan yana samun matsaloli kala-kala a duniya. Idan aka samu matsalolin nan kuma mu sukan zo su shafe mu. To amma idan za a karkatar da tattalin arziki daga mai, ba kuma an ce man bai da amfani ba, amma kada ya zama dogaron da muke irin na yanzu, to a rage shi. Shi ake kira da Turanci diversification, economic diversification. Akwai hanyoyi da dama, akwai hanyoyi na aikin gona, akwai na masana'antu, akwai na entertainment ɗin nan da ake kira na yawon shaƙatawa da tourism da sauransu. Ga su nan hanyoyi da dama waɗanda ke idan za a inganta su, wata hanya ɗaya ma za ta ba mu Najeriya nunki so biyu ko so uku abin da mai ɗin nan yake ba da. Saboda haka ba matsala.
To gashi ka koro bayani, amma kuma duba da lokaci, ina gani a nan za mu dasa aya. Masu sauraro, a nan shirin Tumbin Giwa na yau zai dasa aya. Sai a tara a wani lokaci domin jin mu ɗauke da wani sabon bakon a cikin shirin Tumbin Giwa. Ranka shi daɗe, da fatan nan gaba kaɗan idan mun ƙara tuntuɓan ka za ka ba mu lokaci domin ka zo ƙara ma al'umma ƙarin haske.
Insha Allah, ai ilmantarwa ne. Ko kuma malaman makaranta ne, dama aikin mu kenan.
To jama'a, assalamu alaikum.
Bismillah.